Salamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Abulle Annoba. Wanda marubuciya Miss Flower ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Abulle, na roƙe ki da Allah ki janye zancen aurena. Na fa kusan haihuwar ubanki. Cewar mai gari da zufa ta yi masa wanka. Idanuwa sun yi tulu-tulu kamar an buɗe kamar an baɗe da barkono. Tsufanka ba shi ne damuwata ba. Ka san shi so ba ruwansa da tsufa. Abulle ta faɗa tana dariya. Abulle, menene son? Mai gari ya faɗa yana zare babbar riga domin wani zafi da ya ishe shi. A ci abinci mai daɗi, a saka miji aiki ya yi yana rawar jiki. Abulle ta faɗa tana ƙoƙarin miƙewa. Ki yi wa Allah ki zaɓi saurayi daidai ke ki yi aure. Ku kwashi soyayya. Mai gari ya faɗa cikin tausayin kansa. Da kai ma za mu kwashi soyayya. Kai dai jira daren farko ka gani. Abulle ta faɗa tana miƙewa haɗi da dariya mai bayyana jajayen haƙora. Ko da Abulle ta fice, wani ihu mai gari ya saki yana kuka sosai. Sannan ya tattare babbar rigarsa ya yi cikin gida. Zaune ya tar da uwar gidan da amaryar haɗi da Yagwalgwal suna sauraron rediyo. Kasancewar wannan ƙayataccen littafin na namiji gumbar dutse ake karantawa. Yagwalgwal ta share ƙwallon idonta ta dubi mai gari da ya zauna bisa tudun ka ya rabka tagumi ƙwalla na tsiyaya. Me yake faruwa? Ko kai ma kukan littafin kake ne? Ta tambaya. Bai amsa ta ba sai girgiza kai da ya yi wasu sabbin hawayen suka zubo masa. Mai gari, haba, kai ba ƙaramin yaro ba ka zauna ka yi ta kuka? Ka faɗa mana damuwarka man, cewar uwar gida. Ni ma dai shi na gani yaya. Amaryar ta ɗora. Aure zan ƙara. Ya faɗa wasu hawayen masu mugun zafi suna sauko masa. Mai gari, ai abin farin ciki ne. Hala kukan murna kake ne? Cewar uwar gida bakinta ɗauke da fara'a. Wallahi ba a isa ba. Wannan ma ai tozarci ne. Dududu yara nawa na juya. Dududu yara nawa na juya da za a min kishiya. Wannan ma ai cin fuska ne. Cewar amaryar tana rushewa da kuka. Ya gwalgwal kam shewa ta saki haɗi da rabɗa guɗa da haɗi da rabsa guɗa. Sannan ta ce mai gari a ƙara aure. In an yi ta ukun a cike da ta huɗun nan kusa. Ai cikar kamalar namiji mata huɗu. Ta ƙare da dariya. Ya gwalgwal ke na kula kin tsanan. Duk wani abu da zai ɓata burinki a yi shi. To wallahi bari tsinanniyar kishiyar ta shigo ta ga yadda zan ci uwar ubanta a nan gidan. Wallahi in karya haƙarƙarin yarinya ba damuwa zan yi ba. Ta ƙarashe tana wucewa ɗaki cikin kuka. Oho dai, ‘yan baƙin ciki, dole dai ɗana ya yi aure tunda Allah ya hore mai. Cewar Yagwalgwal tana afa goro cikin baki. Iya, iya, ba na son auren nan ba ɗiyar arziki ba ce. Mai gari ya faɗa yana ɓare baki. Mai gari, wa aka baka hala? Uwar gida ta tambaya baki sake ganin yana kuka. Abulle annoba, ya faɗa yana kuma ɓare baki. Ya gwalgwal wata muguwar hantsilawa ta yi aiko ta bugi garu. Ihu ta saki alamun ta ji zafin buguwar sannan ta ce, me ya kai ka neman wannan aljanar? So kake ta ƙarasa ni hala? Ni kuma ta kashe ni da maganin mata. Uwar gida ta ɗora idanunta na kawo ruwa. Wai wace jarabar ce ta sanya ka neman ta? Yarinya ko ƙirgen dangi ba ta fara ba. Ga 'yan mata nan cikakku amma ka ce wannan annobar kake so? Ya gwalgwal ta faɗa tana fyace majina. Iya, hauka nake zan nemi aurenta? Wallahi ita ta neman. Ya ƙarashe cikin raunin murya. Amarya da ke laɓe a tagar ɗaki ta rabsa guda domin tana jin su. Ta ɗaura da cewa a haye ras wa ya ga mai gari angon Abulle. Iya ya gwalgwal za a yi surika mai hankali. Ta ƙarashe da sheƙewa da dariyar mugunta. Mai gari da ya fusata ya miƙe yana ƙoƙarin cin mata. Cikin sauri ya gwalgwal ta riƙe shi tana cewa bar ta, namiji baya bugun mace sai sauna ko don cikin jikinta ai an ƙyale ta. Kuma iskancin da take ai Abullen ba ƙyale ta za ta yi ba.
Daidai take da kowane shege. Cewar Yagwalgwal tana hura hanci. Shi ne ai mai gari ya faɗa yana shigewa ɗaki domin ya ƙarashe matse ruwan idonsa. Abulla ma, Abulla amma kin iya tsiya. Ai labari ya riske ni kin zaɓi mai gari. Cewar Hansatu daga shigowar Abulla gidan. Hansatu, ni fa ba na son munafunci. Menene ruwanki da gwarzona da har za a zo a faɗa miki? Ta faɗa tana yatsuna. Hansatu ta yi shiru da bakinta sai gwalalo ido da ta fara yi kamar sabuwar mayya. Abulle, amma dai bikin ba nan kusa ba ko? Domin ban shirya ba. Isuwalle ya faɗa. Calama, Calama, Isuwalle, bikina ai ba zai wuce satuttuka ba, domin kuwa auren nake so. Maganar kaya ka kwantar da hankalinka. Kwaron kwatsa binni za mu da mai gari ya mun siyayya. Ta faɗa tana zama bisa tabarma tana janyo daron da aka zuba mata abinci. Isuwalle kan murna ta yi masa yawa jin ba shi zai yi kayan ɗaki ba. Sai washe baki yake yi kamar gonar auduga. Jar uba, Hansatu, Abulle ta kwala kira. Hansatu da ta shigo ɗaki tana murna za ta rabu da alaƙaƙai. Ta fito tana gyara zanin da ke ƙoƙarin kunce mata. Abulle gani, ta faɗa. Hansatu, don wulaƙanci shi ne za ki ajiye tuwo malmala bakwai? Wannan kwata-kwatan cikina ai ba zai cika ba. Ta faɗa tana watsa mata harara. Abulle, wallahi shinkafar tuwon ce ta ƙare. Hansatu ta faɗa idonta na kawo ruwa. Ke nawa kika ci? Abulle ta tambaya. Ɗaya da rabi. Hansatu ta faɗa. Kutumelesi, shi ne kika ci har haka? Me yasa baki ci rabin ba? Abulle ta faɗa tana watsa wa uwar harara. Abulle, ki yi haƙuri ni ma ba ƙoshi ne ba. Hansatu ta faɗa idanunta raurau. Hansatu, wallahi sai kin daka sakwara da miyar agushi. Abulle ta faɗa. Abulle, dare fa ya yi. Hansatu ta faɗa idanunta yana kawo ruwa. Hansatu, to ya ma za a yi na ci abinci ba nama? Ai wannan labari ne. Miƙewa ta yi tare da kaɗa bujenta ta yi waje. Tafiya ta ɗan yi kasancewar masu kajin da ke kusa da su duk sun tashi. Tun daga nesa ta ji wani mahaukacin ƙamshi na tashi. Miyau ta haɗiye tare da ƙarasawa gun mai balangu. Ga shi kuwa ya sha mai sai ƙyalli yake yi. Saurin isa ta yi wajen ta ce a bani balangu tana kaɗa ƙugu. Na nawa? Cewar mai balangu. Jar uba, amma kai baƙo ne a garin hala. Cewar Abulle. To kwaran kwatsa. Ko ka zuba min balangu ko kuma na mayar da shege kashin shanu. Ta ƙarashe zancen tana huro hanci. Mai balangu da dawowarsa kenan daga hutu a Mai balangu da dawowarsa kenan da buta a hannu. Alamun ya zagaya jin abin da Abulle ta ce ya ce haba, wa ya isa ya hana Abulle nama? Ai ko na dubu kike so sai a kasa miki. Mai balangu ya faɗa yana kallon Abulle zuciyarsa fal tsoro. Yanka naman ya shiga yi a jarida sai da ya yanke mai uban yawa. Ya baɗe shi da yaji ya saka a baƙar leda sannan ya miƙa mata. Allah ya kiyaye Abulle. Amin ta ce tare da karɓa ta gaba. Tana tafiya mai balangu ya fashe da kuka yana Allah ka kawo mana ƙarshen wannan annobar. Ban ji ba ban gani ba na yi asarar 2,000. Naman 2,000 na saka mata wallahi. Ya ƙarashe yana sharce majina. Kallon ƙaninsa ya ce ɗan jakar uba, kai kuma daga zuwa za ka min asarar jari na? Wallahi da baka bata ba tsaf za ta maida shi kashin shanu. Daga yau idan wannan aljanar ta zo, ko me take so ka bata shi ne zaman lafiya na. Kana ji na ko? Ya faɗa cike da ƙunar rai. Abulle da ta tasa uban balangu tana ci tana dangwalar yaji sai da ta cinye shi tsaf. Sannan ta bi da tuwon malmala bakwai ta sha ruwa ta miƙe tana sakin gyatsa tare da miƙa ta nufi ɗaki. Yanzun ya gwalgwal kina kallo mai gari zai kawo mana annoba. Cewar uwar gidan mai gari. Cike da ɓacin rai ya gwalgwal ta ce dalla rufa min baki ni ban fi ki damuwa ba. Duk gidan nan akwai wadda wannan aljanar yarinyar ta raina sama da ni ne. Ya gwalgwal ta faɗa tare da sakin sabon kuka. Ai ya gwalgwal dole mu san yadda za mu hana wannan auren in ba haka ba babu wanda ya tsira a cikin gidan nan dole mu ci uwar Abulle wallahi. Bayan wannan ma ai karya ma mai gari tattalin arziki za ta yi saboda ci kamar gara. Faɗar uwar gida tana jawo kwanon shinkafar gabanta kasancewar uwar yunwar da ke damunta.
Don rabonta da ci abinci tun jiya da mai gari ya zo da labarin auren Abulle. Miƙewa ya gwalgwal ta nufi ɗakin amarya. Baƙin ciki ne ya turnuƙe ta, ganin barcinta kawai take kwasa. Waje ta je ta ɗauko bokiti cike da ruwa, tana zuwa ta sheƙa mata. A firgice ta miƙe tare da cewa, "Abulle, ki min rai don girman ki yi haƙuri." Sheƙewa ya gwalgwal ta yi da dariya tana, "Ai ba Abulle ba ce. Tashi dalla jaka kawai. Idan za ki ajiye wannan jakin kishin ki ajiye shi, don ba shi ne gabanku ba. Ku nemi hanyar cin uban Abulle shi ne zance. Amma saboda asara shi ne kike barci." Miƙewa ta yi jikinta tsamo-tsamo sai rawar sanyi take ta biyo ya gwalgwal. Nuna mata turmi ta ce, "Zauna nan." Kallon uwar gida ta yi sannan ta kalli amarya ta ce, "Ina da shawara. Ku saurare ni, kuna ji na? Ku tashi yanzu mu je gidan su Abulle. Mu ci uwar ubanta kawai, in ba haka ba auren nan ba makawa. Kuma kun san ba ni kaɗai zan ci ubana ba har ku. Da haka ku tashi, kun san an ce sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi." Ya gwalgwal, kina ganin wannan shawarar ta yi? Kuma ni wallahi tsoron Abullen nan nake. Cewa amaryar mai gari idon ta yi raurau yana shirin kawo ruwa. Ke da Allah ja can matsoraciya. Ai Abulle dan ta ga ana tsoronta shi yasa take iskancin da ta ga dama. Dalla ku tashi. Miƙewa kowacce ta yi ta shiga ta ciro uwar ɗamara. Suka yo waje, ya gwalgwal ce gaba, matan mai gari na biye da ita. Hankaɗa ƙofar gidan su Abulle suka yi suka shiga. Hansatu suka gani duƙe tana ma Abulle wanki. Uwar gidan mai gari cike da bala'i ta ce, "Ke Hansatu, ina wannan aljanar ɗiyar taki? Saboda raini wai mai gari shine gwaninta? Ina sa'o'inta, mu sa'o'inta ne iye? Yau za mu ga uban da ya tsaya ma Abulle take iskancin da ta ga dama." Ta ƙarashe zancen tana girgiza cike da bala'i. Ya gwalgwace ta ɗora da, "Yarinya 'yar ficika ta bi ta addabi kowa. To yau sai dai a kwashi ƙasusuwan Abulle." Ita ma tana wani huci kamar zakanya. Hansatu ce ta fara ƙwalla tana, "Don Allah ku min rai ku ƙyale min Abulle. Idan mai gari Don Allah ku ƙyale min Abulle. Idan dan mai gari ne sai ta janye, amma ku ƙyale ta." Hansatu ba ta ƙarasa ba ta ga Abulle tsaye tana kallon su. Kallon Hansatu ce ta ce, "Share hawayenki uwata, ga Abullen nan." Ya gwalgwace ta fara matsawa baya ganin idon Abulle ya fara canza kala zuwa ja. Amarya kam tuni ta kai ƙofa ma. Ganin su Yagwalgwal sun yi gaba ya sa ita ma uwar gida ta bi bayansu tana, "Yarinya ta janye ko mu yi maganinta ehe." Har sun kai fita, Abulle ta yi wani gurnani, nan da nan guguwa ta baɗe gunsu. Ya gwalgwal ba ka ganin komai sai ƙura. Banda kururuwa babu abin da ke tashi. Can na hango ya gwalgwal iska ta wancakalar da ita gefe guda, kanta ya bugi garu. Nan da nan jini ya ɓalle. Ita kuwa amaryar mai gari can ta lula sai da ta yi sama sannan ta kifo ƙasa, cikinta ya bugi dutse, nan da nan ta fara birgima tana, "Wayyo cikina." Banda jini babu abin da ke malala. Uwar gida kuwa haba ai can bayan da aka lalubo ta ko magana ba ta yi. Sai ƙafar da ke lilo alamar karaya. Hayaniya ta sa maƙwabta suka cika gidan su Abulle, amma ba mai bakin cewa komai sai ido. Wasu maza ne suka kawo masu ya gwalgwal ɗauki aka nufi kemis da su. Abulle kam ko a jikinta illa ma fadar mai gari da ta nufa tana murna, tana zuwa ta ce a tara mata mazan garin. Babu ɓata lokaci kuwa kowa da kowa ya hallara. Kallon bainar jama'ar ta ta ce, "Kun san dalilin wannan kiran gaggawar?" Haɗa baki suka yi gun cewa, "A'a." "To ni Abulle na tsaida ranar aurena nan da sati mai zuwa ni da angona mai gari. A kan sadaki 50,000." Ta ƙarashe zancen tana washe jajayen haƙoranta. Tuntsirewa mai gari ya yi a kan kujerarsa yana fashewa da wani sabon kukan. Dr. Sadiq. Umma ta zaune gaban Abba. Dan dai kar ka ce na yi ma ɗan kishiya sharri. Da na faɗi wani abu, amma abin yana damuna, kullum da shi nake kwana. Ta faɗa tana share hawayen ƙarya a haɓar zani. Abba ne ya ce, "Safiya, kin ga, ba na son haka. Ki faɗa mana, ai Sadiq ɗanki ne ke ma, idan kin ga yana abu ba daidai ba sai ki kwaɓe shi. Ina na isa uwarsa ta ɗaure masa gindi ya yi son ransa?
Na yi magana a ce na tsane shi saboda ban haife shi ba. Yanzu ina jin ki, me Sadiq ɗin ya yi ne? Yanzu Alhaji sai a ce Sadiq kamar ɗan da ka haifa, ka duba kamalarka da mutuncinka a garin nan. Amma a ce Sadiq wai mata yake kwasowa yana kawowa gidan nan har da rana tsaka. Na yi masa magana ya nuna min ban isa ba. Shi ne na ce gara na faɗa maka kai masa aure kawai shi ne mafita. Ta faɗa tana ɓarkewa da wani sabon kuka. Cike da kiɗima Abba ya ce, wane Sadiq ɗin wai? Abulle, na roƙe ki kada a sanya wannan biki nan kusa. Na rantse da Ƙur'ani sumuni 60 ban gama shiri ba. Cewar mai gari idanu sun kaɗa sun yi jajawur. Mai gari, wai ni shirin me za ka yi? Ka yi lefe Ghana must go ɗaya, sai kayan ɗaki da kuɗin shagali fa. Sun wadatar, ka bar tada hankalinka kan abin da bai kai ya kawo ba. Cewar Abulle tana washe baki. Abulle, Abulle a ɗaga dai, don darajar Allah. Mai gari ya faɗa. Gaskiya aure nake so, don haka ba za a ɗaga ba. Ta faɗa tana gaba yayin da ta bar fadar mai gari jugum-jugum. Tafiya take tana tsallen da duk inda ta ratsa ana zubewa ana gaishe ta. Ta zagi wanda take so, ta amsa wanda ta ga dama. Ta yaba wa wanda ta yi ra'ayi magana. Ta yaɓa wa wanda ta yi ra'ayi magana har ta kai ga gidan kallo. Sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.